Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da sana'a, Abubakar yana da sana'a, Umar yana da sana'a, kai Annabi Adam yana da sana'a. An ce Annabi Adam sana'a huɗu ya zo da ita duniya. Shi ya fara noma, shi ya fara kiwo, shi ya fara gini, shi ya fara yin saƙa rigar da za a sa. Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wa la tabha. Tunda a aljanna ba a jin kishirwa, kun ga sai ya haƙa rijiya tunda ya zo duniya. Aljanna ba a shan rana, sai ya gina gida. A aljanna ba a tsiraici, kun ga sai ya yi saƙa. Aljanna ba a jin yunwa, sai ya yi noma da kiwo. Saboda waɗannan sana'o'i guda huɗu, noma da kiwo ba ƙaramin arziki ba ne. Wani yake gaya mana kwanan nan suka yi wani baƙon Balarabe ya zo wata makaranta. Wato Balaraban nan da ya ga ana tafiya a mota, ya dinga ganin daji, ya dinga ganin daji, ya dinga ganin daji, yana ta masha Allah, tabarakallah, masha Allah. Su suna gaba ko ba guri, yana ta masha Allah, tabarakallah. Sai da aka je sai ya ce, wato ku kuka zaɓi ku zauna cikin tsiya, amma Allah ya muku arziki. Yace mu kaga a Saudiya ba gurin noma, duk tufar da ka gani siyo ta maka, duk abarbar da ka gani siyo ta maka, amma ku ga shimfiɗaɗɗiyar ƙasa duk ta noma, ga shimfiɗaɗɗiyar ƙasa duk Allah ya zuba muku arziki, amma ku ce ba ku da kuɗi. Wallahi kuka ja kanku tsiya. Ku ba mutsiyata ba ne, masu arziki ne amma malalata. Yace ba kwa yin noma yadda ya kamata, ba kwa kiwo yadda ya kamata. Dole ku girmama sana'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kasuwanci kuma ya yi kiwon awaki. Annabi Adam ya yi noma, ya yi kiwo, ya yi saƙa. Annabi Nuh shi ya fara ƙera jirgin ruwa. Duk wani abin da ake yinsa da katako zalla, babu da ƙusa, duk abin da ake yinsa da katako da ƙusa, duk wata fasaha da kaga a duniya an sa katako an buga ƙusa, to Annabi Adam ne, Annabi Nuhu ne. Zata alwahin wa dusur, ma'abociyar katako da ƙusa. To duk wata fasaha ta katako da ƙusa, Annabi Nuhu ya kawo ta duniya. Da haka ku je ku yi duk wata fasaha da kaga an ƙera wani abu amma a jikinsa akwai katako an buga ƙusa an haɗa su, to fasahar Annabi Nuhu ce. Sannan Annabi Yahaya shi kuma najjar ne. Duk wata sana'a ta katako zalla ba a buga ƙusa ba, katako ne zalla ake fasahar da ita, to fasahar Annabi Yahaya ce. Wa alanna lahul hadid. Annabi Dawud, duk wani abu da ake kera shi da ƙarfe, tun daga matsefata zuwa basilla, zuwa allura, zuwa cokali, zuwa galma, zuwa fatanya, zuwa diga, zuwa magirbi, na'am, zuwa tebur, zuwa cokali, zuwa guduma, duk wani abin da ka gana yinsa da ƙarfe har jirgin sama, ita ko fasahar Annabi Dawud. Wa alanna lahul hadid. Allah ya ce na mayan masa da ƙarfe kamar cingam a hannunka, haka yake jujjuya ƙarfe. Shi kuma a sana'arsa kenan. Annabi sallallahu alaihi ce babu wani annabi da Allah ya aiko sai ya yi kiwo. Yau matasa ba abin da suke kyama irin sana'a. Mun ga wani ɗalibi yana yin masters, maraya ne, yana yin masters, sai yake cewa yana yin takalmi, abin da yake yi, shusha yana yake, sai ce da wannan sana'a yayi digiri, da wannan sana'a yayi masters. Ya ga babansa ya rasu, sai je kama wannan sana'a, abin da ya tara sai je ya makaranta, da haka yake biya kuɗin su makaranta. Ya yi wa kansa ko bai wa kansa ba? Sai ga samari sun taru a wajen mai shayi, da Allah yanka mun kaza.